Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin majalisin watan Ramadan da yake tattauna batutuwa da suka shafi wannan wata mai albarka. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau muke rana ta 27, wanda yake nuna mana cewa Ramadan saura kaɗan. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, har yanzu da ɗan saura kaɗan wanda za mu iya cika gurbin abin da muka rasa a cikin kwanakin da suka wuce. Daga cikin waɗannan kwanaki na ƙarshe, kwanaki guda 10, akwai ibadodin da ya kamata a ce mutane sun mai da hankali a kansu saboda su samu garaɓasan ladaddaki a cikinsu. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da daren Lailatul Qadri a cikin wannan kwanaki. Al-i'tikaf yana ɗaya daga cikin ibada wadda ake son mutane su yi ta a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Me ake nufi da i'tikaf? Sannan kuma me manufan i'tikafi? Sannan kuma yana da sharuɗa ko bai da su? Me ladubbansa? Sannan idan kuma lokaci ya muna mun samu lokaci, za mu duba zakar fidda kai ko zakar kono ko zakatul fitr, wadda ita ma wannan lokacinta ya zo, da haka za mu tattauna ta tare da malamanmu a cikin wannan shiri. Sai ku kasance tare da mu. Kamar ko da wani lokaci, na kan so na yi marhabin da manya-manyan bakin nawa a cikin ɗakin magana da kuma bakin kuku masu kallo. Malam Shu'aibu Abubakar, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma nakan so ne marhabin da Dr. Muhammad Suleiman Adam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To malam, bari mu duba a gurguje saboda an bi mu bashin itikafin na mun so mu yi shi ranar Alhamis, sai ba mu samu muka zo ba saboda wasu uzuri hakan. Bari mu bi shi a gurguje mu ga falalin shi. Amma kafin nan bari mu ga me ake nufi da itikafi, malam Sheikh Shu'aib.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa gashi kwanaki sai tafiya suke, mun zo kusan yanzu muna cewa watan azumi ya zo ƙarshe. Fatan mu shine Allah ta'ala ya sa mun dace a cikin waɗannan kwanaki da kuma sauran kwanakin da suka rage, Allah ya dace da mu. To la shakka, kamar yadda ka gabatar cewa yana cikin ibadu da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a ƙarshen watan azumi, musamman goman ƙarshe, wato abin da ya shafi itikafi. Itikafi shine mutum ya lizimci guri, wato wata ibada ce ta musamman wanda ake yin ta a guri na musamman, a waɗansu kwanaki na musamman, da waɗansu sharuɗa na musamman. Wato mutum ya lizimci masallaci shine gurin, ya lizimci masallaci don ya yanke daga alaƙa da duniya gaba ɗaya, ya fuskanci al'amuran lahira. Wato abin da zai yi itikafi shine abin da ya shafi ayyukan lahira, ambatan Allah, karatun Alƙur'ani, yawan sallar nafila, sa'annan da wasu sharuɗa na musamman. Wato su ne sharuɗa kamar yadda insha Allah cikin tattaunawa la'alla za a kawo abin da ya shafi wannan. Wato kenan mutum ya keɓe cikin masallacin ma, ya keɓe wani guri, kamar yadda za mu zo mu yi bayani ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ke itikafi. Wato bayan cikin masallacin ma yakan keɓe kansa, ya yi bukka, ya samu guri ya kaɗaitu. Wanda idan muka duba, la shakka annabin Allah kafin ya zama annabi, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, yakan fita ya ƙyale iyalansa, ya yi guzuri na abinci, ya tafi can Gharu Hira, kuma a cikin watan azumi yake yinsa tun a wancan lokacin, tunda an ce mana shahru Ramadan alladhi unzila fil Qur'an, farko abin da ya sauka kuma Iqra, Iqra ta sauka kuma yana ina? Yana Garu Hira. Saboda haka yakan keɓe watan tun kafin ya zama annabi, ya shiga Garu Hira.
Ya yi guzuri na wata guda, ya zauna a nan, ya ta'abbadu fihi, ya tahannathu fihi, ay ya ta'abbadu layali zawatil adad da za sahihu Muslim, yani shahran. Wato wadda ainihin wato a itikafi shine mutum ya keɓe kansa, ya yi ta tadabburi na wato ikon Allah, ya yi ta kallon ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi ta tunanin wato ni'imomin da Allah ya masa, irin laifukan da ya yi, kamar yadda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, a riwayar Muslim fi dhilli arshihi. Daga ciki sai ya ce rajulun zakara Allah khaliyan fafadat ainahu. Daga cikin mutanen da Allah ke sanya su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwan al'arshin Ubangiji, mutum ne da ya sinci kansa shi kadai, ya tuna wato ikon Allah da irin laifukan da yi wa Allah, sai ya zubar da hawaye. Kaga kenan wani guri ne da mutum zai keɓe kansa. Kuma muka ce abu ne da ya shafi masallaci, sai yasa Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani da ya bayani Annabi Ibrahim ya ce ya gina ɗakin Ka'aba, sai Annabi Ibrahim yake cewa wa idh kafin nan yake cewa wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan wa junubni wa rabbi ij'al hadha wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-'akifina. Kaga al-i'tikaf kenan wani abu ne da yake bi masallaci, ka sarkake gidana, wato shine masallaci ga masu ɗawafi, saboda ɗawafi a khassu bil Ka'aba, shi yasa aka gabatar da shi wajen tartib. Wal akifina sai ya faɗi abin da a khassu bil masajid, sai ya ce war rukka sujud, wanda kuma yashmalu jami' al amakin. Saboda haka itikafi kamar yadda muka faɗa wata ibada ce ta musamman da ake yin ta a wani lokaci na musamman, da wani irin yanayi na musamman, da kuma guri na musamman, da wa'ansu sharuɗa na musamman.
To Allah ya samu dace dai. To malam, duk ibadar da aka sharɗanta akwai dai wata manufa da ake son a cin mata, musamman ma irin wannan ibadun da keɓance su ake kamar yadda malam ya faɗa. Idan za mu duba itikafi, wace manufa take bayan itikafi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To babu shakka duk ibadar da musulunci ya shar'anta ya ba da dama a yi ta, to tana da wani abin da take so a cimma a wannan ibadar, ko dai a cimma a nan duniya da kuma lahira, ko kuma ibadar za ta zama a lahira ce kawai zato mutum zai samu amfaninta da shauransu. To da shike itikafi ɗaya daga cikin nau'in ibadu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lizimta har barin duniyarsa yana yi, to za mu ga cewa yana da alaƙa da azumi. Ba a yin itikafi sai da azumi. To idan muka duba muka ga menene makasudin yin azumi, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana da yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. Taqwa, tsantsan da tsoron Allah, da kuma wato tarbiyyan jikin mutum ta ɓangarori daban-daban, za ka ga cewa itikafi ya tara wa'annan. Na farko, mutum zai samu cikakkun salloli tare da liman a cikin itikafi, wanda wannan makasudi ne daga cikin makasid na shari'a da aka sanya mutum ko da yaushe ya dinga samun sallah a cikin jam'i tare da liman. Abu na biyu, itikafi za ka ga cewa yana koyar da, ana koyan haƙuri a cikin shi, saboda mutum zai zo ya zauna aƙalla wato a kwanakin goman ƙarshe zai kwana 10 cir. Idan ya ebi kwana 10, kwana 10 nan kana zaune ka keɓe wa kanka wuri, ba za ka tafi, ba za ka je yawo, ba za ka je irin walawa da shauran abubuwa ba. Wannan haƙuri ne. Abu na uku, ka zama ka samu ka siffantu da siffa Ta mala'iku a wannan lokaci. Kenan wannan siffa kuwa siffa ce wanda yake mai daraja ƙwarai da gaske, ta inda da rana baka cin abinci, da daddare baka bacci, baka cin abinci, baka bacci, zikiri kake yi, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, karatun Alkur'ani kake yi. Mala'iku aikin su kenan. Wanda yake kawai yana ruku'u, kawai ambatan Allah yake, wani yayi sujada, ambatan Allah yake yi, wani yana tsaye, ambatan Allah yake yi. Ga masu dawafi mutum dubu, kamar mala'ika 70,000 sun kewaye ɗakin Allah maɗaukin sarki a can Baitul Ma'mur, kowanne ya gama ba zai ƙara dawowa ba. To kaga wannan makasudi ne daga cikin makasid mai matuƙar muhimmanci ga wanda zai yi itikafi. Har yanzu zaka samu mai itikafi wato ya samu, wato ya samu wata falala mai ƙarfi. Shine babban makasudin da yasa ake yin ta, shine ya samu dole a cikin kwanaki 10 nan ya samu dacewa in Allah ya yarda ya karɓi ibadansa da Lailatul Qadari, wanda shine na ƙarshe. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi itikafi a goman farko na Ramadan, ai kaga mala'ika Jibril ya zo ya ce abin da kuke nema yana gaba. Ya zo yayi a goman tsakiya. Kaga amma ba a gaya masa, ka duba hikima, ba a gaya masa da sai mala'ika Jibril ya ce masa abin da kuke neman nan yana goman ƙarshe fa. A'a, sai ya ƙyale, sai ya ce yana gaba. Saboda mai saboda ana so su ci gaba da yin ibada din. To da suka zo goman ƙarshe, to duk mutumin da ya itikafi makasudin shi shine Allah ya datar da shi ya sadu da daren Lailatul Qadr alladhi huwa khairun min alf shahr. To wannan shine babban makasudi na ƙarshe, mutum ya samu wannan bayan wancan maganar na farko na faɗa na tsoron Allah, la'allakum tattaqun.
To Allah ya samu dace.
Domin in mutum ya yi itikafin ba tare da ya samu tsoron Allah ba, ya yi itikafin ba dan Allah ba, domin duk wannan za mu ɗauki hadisan da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani akan man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, duk yana daga ciki. To in fa mutum yayi ba fa yayi imanin ba, ba kuma neman ladan yake ba, wani abu ne, wani abinsa ne kawai ya sa shi, to wannan ba zai samu wannan lada ba. Allah ya kiyashe mu.
Kar a je akwai masu zuwa hutu kawai saboda abubuwan duniyan su ya dame su, bari in je masallaci kwana 10 nan saboda
in huta, fitar da abubuwa a kaina da sauransu. Wato niyyar dai ita ce take tafi da aikin mutum. In aikin ibada mutum yayi, niyyar shi kuma ta ibada ce, to ko da ya samu hutun, aka ga aikin haji aiki ne wanda yake ake zuwa da Allah madaukin sarki faranta ya ce aje, amma sai ya ce laisa alaikum jinahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Kaga kasuwanci ai wani abu ne da yake shigowa, amma inda mutum zai tashi kwata musamman niyyar shi shine kasuwancin ya je yi, aikin hajin ya biyo baya ne, to kaga wannan ya sha bamban da wanda ya tashi niyan aikin hajin sannan yayi kasuwancin shi.
To Allah ya samu dace. Malam, kowace ibada nake gani idan shari'a ta dora ta, zaga tana da sharuɗan da ya kamata a ce mutum ya bi saboda wannan ibadar da zai ta zamanto karɓaɓɓiya. Amma kafin nan ban san ko malam yana da taliki akan maqasidul itikaf ba kafin mu shiga sharuɗa.
A'a, ba wani, wato waɗannan maqasid da aka faɗa su ne asalin wato manufa na cewa mutum ya yanke alaka da duniya ya ƙulla wata alaka da lahira. Ya zama manufan mutum wato shine lahira. Wato kamar yadda malam ya faɗa, al-maqasidul asliya. Akwai abin da ake ce maqasidul asliya, akwai maqasidul far'iyya wanda suke taba'an li tahqiqi al-maqasid al-asliya. So naka wannan shine. Sai kuma batun da kai tambaya akai na cewa itikafi kamar yadda Allah ya ambace shi, yana bayani akan abin da ya shafi azumi, uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, wanda wato kamar wani abu ne da ya gabata ba haramun ne da a yi shi, wato shine saduwa da iyali. Da in Ramadan ya shigo har ya wuce mutum ba zai wato sadu da iyalinsa ba har sai an kammala Ramadan. Allah ya zaka wannan sauƙi. To yana bayanin cewa an halatta wato mutum zai iya saduwa da iyali, zai ci abinci, zai sha abin sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad ila al-khayt al-aswad wala tubashiruhunna. Kaga sharadi na farko kenan, wa antum, wato a nan wala tubashiruhunna, kada ku al-mubashara a nan to kalma ce mushtaraka da malaman usul suke cewa kalma ce wadda take tana da ma'ana biyu, kaman annika, kaman alqur, wato za ta iya ɗaukan ma'ana wato mubashara runguma, mubashara saduwa da mace.
Wanda kamar nikah shine kulla auren, nikah saduwa da matar. Haka alqur'u zai iya ɗaukan jinin al'ada, zai iya kuma ɗaukan wato sarki. Haka kuma wato akwai kalmomin irin waɗannan da yawa a shari'a. Wannan Allah ya ce wala tubashiruhunna, kada ku sadu da su. Kaga a nan mun rinjayar da cewa ma'anan mubashara a nan bi ma'ana wato saduwa da ita, saboda farkon ayan ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu.
Ila nisaikum.
Ai da can ba mubashara aka hana ba, yani saduwa da macin aka hana. To a nan da aka halatta shi sai aka ce to in kuna itikafi to la tubashiruhunna wa antum wa alhali akifuna, kuna masu itikafi. Kaga kenan yana daga cikin abin da mai itikafi zai nesata shine ba zai sadu da mace ba, ba zai rungume ta ba. Duk waɗannan ma'anan guda biyu suna nan, saboda hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, take cewa inna min sunnatul mu'takif, sai ta kawo cewa daga ciki na sunna na mu'takif ba zai rungumi mata ba, ba zai matarsa ba, ba zai sadu da ita ba. Kenan wala tubashiruhunna yana ɗaya daga cikin abin da mai itikafi zai nesata. Saboda me? Kenan abin da yake gwada mana a nan mutum ya nesaci wani abu na jin daɗin duniya, saboda mace ai ita ce mata'ud duniya. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i, ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah, hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim. Saboda haka kenan yana daga cikin abin da mai itikafi zai nesata kenan ba zai rungumi matarsa ba, saboda dalilin wancan hadisi. Kenan mubashara a nan za ta ba mu ma'anan kenan guda biyu sun shigo, da runguma din da saduwan duka. Wa antum akifun, alhali lokacin kuna itikafi a ina? Wa antum akifuna fil masajid. Kenan kaga guri da ake itikafi dole ya kasance masallaci, wanda akwai tattaunawan malamai a nan, akwai maganganu kusan guda uku akan masallaci. Wa antum akifuna fi al masajid, al al-istighraqiyya ne. Al a nan za ta iya ɗaukan abubuwa guda biyu, za ta iya ɗaukan al al-ahdiyya, wanda al kamar yawa wani abu ne da ka sani sai aka kawo masa al, kamar yadda Allah yake cewa ina sana rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula. Wai ar-rasula a nan kaga al din sananne ne, saboda an ambaci fir'auna, waye aka turo wa fir'auna? Kaga kenan maimakon ambaci sunan Annabi Musa sai aka kawo wata al ta tsaya a matsayin Annabi Musa alaihi salam. To a nan al masajid a nan tana cikin abin da ta kawo saɓani tsakanin malamai. Anan akwai wanda suka ɗauki al cewa ahdiya ce, wato ana nufin la'tikafa illa fil masajid thalatha, wato Masjidul Haram da masallacin Annabin Allah da Masjid Baitul Maqdis. Da wannan shine fahimtan wato sahabi Hudhaifa radiyallahu anhu, wanda Sa'id bin al-Musayyib cikin fuqaha sab'a na Madina yana tare da shi akan wannan. Da ina ganin kaman Sheikh Nasiruddin Albani ya ayyada wannan magana din, wato sun kalli al din a nan cewa ba istighraqiyya ba ne.
Ma'ana kenan ba itikafi.
Yawa, dole zaka itikafi sai ka shirya ka tafi
Makka ko ka je Madina
ko kuma ka tafi Baitul Maqdis.
Na'am.
To wannan kenan. Na biyu kuma akwai wanda suka ɗauke ta cewa al istighraqiyya ce, wato tana nufin saboda yana cikin alfazul umum, al ta shiga a kalma wadda take mufrada sai ta zama ta game.
Na'am.
Saboda ka al masajid wa antum akifuna fil masajid a nan sun ce ai masallatai gaba ɗaya, amma waɗansu sun ƙayyade masallatin da cewa masallatin da ake sallan juma'a, saboda daga cikin abin da ake buƙata ba a son mutum ya fita. Saboda haka kenan in don ba a son mutum ya fita ya lizamci guri, to kenan ya nemi gurin da masallacin da ake jam'i da kuma juma'a, wato ana jam'i a nan kuma ana juma'a.
So in ba juma'a kaga dole zai je
masallaci, zai buƙaci kenan ya fita ya tafi wani masallaci don sallan juma'a. Alhali itikafi shine muka ce ka keɓe kanka ba fita, ba fita, kamar yadda zamu zo mu gani in ba wata lalura irin buƙata ta ɗan adam ba. Sa'annan akwai kuma wanda suka ɗauki masallaci da am, kawai in dai sunan shi masallaci ai an ce almasajid, har suka zo mace ma za ta iya yi a masallacin gidanta. Saboda haka Kenan abin da muke son mu yi bayani a nan shine ya kasance gurin itikafi ya zama masallaci. Ƙauli wadda zai fi ɗauka shine masallacin da ake juma'a, ake jam'i da juma'a, ya fi tattara hankalin mutum.
Na'am.
Saboda yana daga cikin maqasidu shari'a at-taysir.
To malam, kafin mu ji bayanin tasirin nan na maqasid shari'a, bari mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Marhaba, Sadiya ce daga Kwattu.
To malama Sadiya, muna marhabin da ke.
Ina malamai barka zuwa.
To alhamdulillah, suna jinki.
Ina da tambayoyi guda biyu.
Bismillah.
Tambaya ta ta farko, menene hukuncin fidda kono da ake dan na ga wasu suna fiddawa yau 23 cikin Ramadan? Shin ya halatta a fidda shi ne tun daga 23 cikin Ramadan ko fa?
Na'am.
Sai tambaya ta ta biyu kuma, safiyar Idi na ga wasu kafin su ci komai suna haɗiyar alkama.
Sallar Idi?
Eh, ranar Idi kafin a ci komai ana haɗa alkama.
Akan haɗi alkama.
Aiwa aiwa.
Eh, an haɗi alkama.
Yani Alkama bizzat, yani ƙwayoyinta suke haɗiya.
Eh, ƙwayoyinta ba. Menene hukuncin wannan haɗiyar alkama da ake?
To za ki ji bayani insha Allah.
Wannan shine tambayar na.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A sha lafiya.
To amin ya rabbal alamin. Za mu dawo in mun shigo cikin magana akan zakar kono din, sai mu shigar da wannan tambayoyi. Na malam, mu gama a gurguje da wannan.
Saboda shari'a da'iman wato wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Duk abinda akwai takura da kuntatawa to kai tsaye ba shari'a bane. Duk wani abinda akwai takura, kaga idan muka ɗauki ƙauli na farko na cewa ba za a itikafi ba sai wannan, akwai takura a ciki. In kuma muka ɗauki ƙaulin a sake abun, to shi ma ya zama ya fita daga cikin sharuɗan itikafi na cewa mutum ya lizimci guri kar ya fita, saboda yana cikin abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar, ya gargaɗar kan mutum ya yadda ya bar sallan juma'a da ganga. Kenan abin da zai haɗo kan waɗannan abubuwa shine a ce an samu masallaci wadda kuma ake sallan wato juma'a a ciki. Wannan zai zama ya haɗa waɗannan maganganu da muka faɗi, wanda kuma ya ɗauki wato sauƙi na shari'a. Saboda haka kenan mun faɗi cewa yana daga cikin cewa ya zama gurin da kuma abubuwan da ya kamata. Kenan mun fara abubuwan da ya kamata mai itikafi ya nesata, ya yi nesa da su, ba zai kusanci matarsa ba, ba zai rungume ta ba. Amma wani hanzarin ba abin nan ba, za ta iya kawo, za a iya ziyarta, wato iyalinsa za su iya kawo masa ziyara. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Safiya bintu Huyay, Allah ya kara mata yadda, tana cikin ummul mu'minin, matar annabin Allah, take cewa sun kawo wa annabin Allah ziyara yana itikafi, matansa suka zauna da shi, suka dan tattauna, da aka gama suka tashi za su tafi, sai ya ce mata ita ta ɗan jira, tun da gidanta yana ɗan wato rata da inda su suke, gidanta yana can gurin aka ce gidan Usama bin Zaid a wancan lokaci kenan. Saboda haka annabin Allah da su suka tafi sauran, sai ya tashi ya raka ta har zuwa ƙofar masallaci, wato kamar a ce haraban masallaci. Sai wasu sahabai guda biyu daga cikin mutanen Madina suna wucewa, suka hangi annabin Allah yana tsaye da mace, suka yi gaggawa za su wuce. Sai annabin Allah ya ce a'a, ku zo, ku zo, ku zo. Da suka taho suka zo suka ce kun ganta, mata ta ce, Safiya ce. Suka ce subhanallah, annabin Allah, me haka?
Za mu yi wa wani zato.
Wani irin abu na ce kusan cewa shaidan yana tafiya a jikin mutum kamar yadda jini ke gudana. Zai iya daga baya ya jefa maku wata shubuha. Wata rana kuna zaune ku ce a wata rana fa mun ga annabin Allah da wata mace.
Sai hallaka ku.
Saboda haka mutum kenan wanda Alhafiz Ibn Hajar yake cewa yana daga cikin fa'idan wannan hadisi mutum ya tunkuɗe wa kansa duk wani abin da ke shubuha.
To muna fata Allah ya sa mu dace, saboda yanayin lokaci bari mu je a gurguje mu duba ladubban itikafi, sai mu shiga zakafin da kono din. Malam, bismillah.
To alhamdulillah, har yanzu ai daga cikin abin da ya faɗa sharuɗan, don sharuɗan suna da muhimmanci. Duk abin da aka ce sharuɗin shi bai cika ba, to ko yayi mutum bai yi ba. Nan ya kawo kaman guda uku daga ciki. Ga ya kawo batun masallaci sharaɗi ne, ya kawo batun Sharɗi kare mutum ya rungumi matar shi kuma kare sadu da ita. Haka ne ko? To kaga akwai ragowa, kaga akwai sharɗi ne ga mai itikafi dole ya zama musulmi. In bai zama musulmi ba, ba maganan itikafi, domin akwai waɗanda suke yin azumi tare da musulmi, kuma duk abin da suka ga musulmai suna yi su ma suna yi, saboda makotaka, wai hukuncin makotaka da su da suke yi.
Sa'an nan itikafin ma zai iya yi.
Eh, zai iya yi itikafin da shauransu, musamman yanzu lokacin siyasa. Sai ka ga mutum wanda yake watakila shi ba musulmi bane, saboda yana da abu ne ya samu abin nan, sai ya zo ya shiga ciki.
Saboda ya samu
Sannan kuma dole ya zama mai hankali, wanda zai itikafi dole ya zama cikin sharaɗin shi dole ya zama al'aqil. To hankali yana cikin dukkan sharuɗan addini da ake sakawa. Kuma dole ya zama mumayyizi, ya zama at-tamyiz. Malamai sun ɗauke shi wato wani ginshiki ne, ko da yaro ne, amma in ba zai iya bambance kaza da kaza ba, to wannan ko da ya yi wasan yara yake yi, ba maganan itikafi ba ne. Mafi girma kuma shine niyya, ya zauna da niyan yin itikafi, don mutum yakan iya zuwa masallaci har ma ya kwana, watakila ɗan hanya ne, hanya ta ratsa da shi, ya zo ya samu ana itikafin, shi ma ya shiga ciki kawai ya kwana abin shi, bai akai komai kuma da ake na itikafi da shi, amma shi ba niyan shi itikafi ba ne.
amma bai da niyya Na'am.
Na ƙarshe shine ya zama kuma yana tsarki, in mace ce ta zama ta tsarkaka daga jinin haila ko jinin biki. Wannan duka yana daga cikin tsarkin, yana daga cikin
To ina malam, daga nan za mu je hutar rabin lokaci, mu sake dawowa sai mu karasa abubuwan da muke da su. Yan masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutar rabin lokaci sai mun dawo.
Ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. TV ne mai tsari domin duk al'umma, don manya da ƙanana, Afirka TV 3. Talbijin ne mai wata shirye-shirye a harshen Hausa. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Imani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta, kyautan mutumin da baya jin tsoron talauci.
Allah.
A'a.
Gaskiya ne.
In kana so ka ce addini, to sai ka koyi addinin ta hanyar da Ake koyan addini.
ake koyan addini.
Cewa su yi imani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyauta, kyautan mutumin da baya jin tsoron talauci.
Allah. Yan uwa masu sauraro da kallon mu, kada a manta muna nan cikin wannan shiri na abun koyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
To yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Amma kafin mu ci gaba mu ji ladubban itikafi, muna da wani akan layi, sai mu fara da shi kafin mu ci gaba. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Ya uda wasan daga Najeriya.
Na'am.
Ya uda wasan daga Najeriya.
Iyali. Malam, ka dan daga ka daga muryanka.
Zakariya.
A Zakariya. To Malam Zakariya, muna marhabin da kai.
Tambaya na shine idan mutum ne yake azumi. Mutum ne yake azumi.
Na'am.
Mutum ne yake azumi kuma mutum ne yake azumi.
Malam Zakariya, ka saurare mu ta waya, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Muna jin ka.
Nace mutum ne yake azumi, to kuma sai ya kwanta ya yana bacci sai mafarki.
Na'am.
To da ya mafarki kuma ya fidda mani.
Tamam.
A mafarki. To ya matsayin azumin sa?
To za ka ji bayani insha Allah. Kana da wata tambaya?
Na biyu kuma tambayan da nake. Mutum ne yana yawan yi, yana azumi kuma yana yawan yin yawo.
Yana me?
Yawo.
Yawo?
Yawo na taruwa ba.
Aiwa aiwa. To za ka ji bayani insha Allah Malam Zakariya.
Kana yawan yawo kuma kana haɗe yawo. To me hukuncin wani azumi?
To za ka ji bayani insha Allah.
Yau to na gode.
To barakallahu fik. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Kana tare da Isa daga Libya.
To Malam Isa, muna marhabin da kai. Ya Libya?
Masha Allah, lafiya lau ne.
To alhamdulillah. Bismillah Malam Isa.
Tambayar da gare ni ina son a warware mini ne zare da awa ga gane.
Faddal, bismillah.
Ma'ana kawar runguma hannu a cikin sallah, kawai kuma sakin hannu kuma a cikin sallah. Sai ina son in ji kawo wane ne a farkon wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama tsira da aminci Allah tabbata ne shi, wane ne ya rige yi? Sakin hannu ne ya rige yi a cikin sallah ko runguma hannu ne ya rige yi a cikin sallah? Shi nake son in fahimta da
To za ka ji bayani Malam Isa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah mun yi godiya.
Barakallahu fik. Ina ganin tambayoyin nan bari mu dan jinkirta su kaɗan mu gama da itikafi sai mu dawo a kansu. Malam, ladubban itikafi a gurguje.
To a gurguje, laduba na itikafi kamar yadda faɗa guda uku ne. A wato na farko, mutum ya lizimci da'a a cikin masallaci ɗin. Da'a shine sallolin nan duk da za a yi su da karatun alkur'ani da azkar da shauransu. Wannan yana da cikin laduba sosai. Sa'annan abu na biyu kuma, ya nisanci tsoma baki a cikin abin da ba ruwan shi. Wato kada je mutane a dinga magana ko a dinga surutu ko a kawo wasu hiran da suke. Yana cikin laduba da ya zama cewa mai kawaici na sauransu. Yana cikin laduban itikafi mutum ya zama mai haƙuri, wato ya zama tunda mutane na su cunkosu da yawa a wuri guda, kowa da ɗabi'a shi, kowa da halayensa. To ya kamata mutum ya zama mai sauƙin hali. Wani zai zo ya mangaje ka, wani zai taka ka, wani zai ture maka kayanka. To dole kar ka zama ko da yaushe faɗa
ma wurin da kake kwanciya sai ka zo ka iske wani.
Yau mutum ya kiyaye wannan. Sa'an nan yana cikin laduba mafi girma shine ya zizimci wurin da yake zama. Ko to an san wane ga wurin zaman shi kawai anan yake, so ba ruwan shi tashi ya je ya ture wannan kayan wannan ko ya ɗauki kayan wancan, ya dinga tashi daga nan yana canjin wuri yana koma wuri. Kamar yadda muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake masallacin yana da girma, har abin nan kema ake buga masa, ya zama ya lizimci ga wurin da yake. To alhamdulillah, wannan kaɗan daga cikin laduban, saboda na ga lokaci na hararaka.
Gaskiya lokacin yana hararen mu sosai. Malam, bari mu dawo akan zakatul fitr, wanda kusan da in ce kwanan nan su ne ita ce abin da take gaban jama'a, kuma tambayoyi kamar yadda kuka ji dai suna ta shigo a ciki. Me ake nufi da zakatul?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wajen gabatarwanka ka faɗi wato alfitr yakan ɗauki abubuwa guda biyu. Akwai wanda suke ganin cewa zakka ce da ake yi don kammala watan azumi. Kenan. Akwai kuma wanda suke ganin zakka ce ta idul fitr, wato na idi, wanda alfitr suka ce zakkan fidda kai. To zakka ce da safi mutum, ba ta da alaka da dukiya, wato laisa zakatul mal, zakka ce da ta shafi wato mutum kansa. Saboda haka zakatul fitr shine zakkan da mutum zai fitar wa kansa, wanda za mu zo mu ga me manufofin fitar da wannan zakka ɗin. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi zakatul fitr. To ko mu ɗauka cewa zakka ce da ake yi don kammala watan azumi, wanda wannan maganganu guda biyu suna da tasiri, za mu zo mu gani. Wanda suka ce zakka ce da ake fitarwa don kammala azumi, saboda hadisin da ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, hadisi Abdullahi bin Abbas, cewa wannan zakka daga cikin manufofinsa yakan sarkake wa mai azumi, ya tsaftace waɗansu kurakuren da ya samu a cikin azuminsa, kuma kyautatawa ne ga miskinai. To almuhim, sai kuma wanda suke gani a'a, zakka ce ta Sallan idi, saboda annabin Allah ya ce a fitar da ita kafin fita zuwa sallan idi, wanda wannan ma yana da tasiri, wanda insha Allah cikin tattaunawa na Allah za mu taɓa wayannan maganganu. Kenan ashe nau'i ne na zakka, amma ba zakka ne da ya shafi dukiya ba, zakka ne na mutum, wato da ya shafi karan kanka, fidda kai. Shi yasa ake ce zakkan fidda kai.
Yani ba sai kana da wata dukiya.
Yawa, sai Saboda haka ba a maganan nisabi a ciki, ba a maganan wato nawa ka mallaka, sai dai kawai za a zo a duba, yakan iya faɗuwa akan wani wanda bai mallaki abin da zai iya ci na yini da daren sa guda gaba ɗaya ba.
Da kanshi.
Saboda haka a zakkan fidda kai, wannan shine zakkan da ake fitarwa bayan kammala azumi, wadda yake zakka ne da bai da alaka da dukiya. Sa'annan kuma wannan faɗan cewa zakkan kono yana da tasiri har yanzu a wannan fassara da za mu zo ya kawo mana magana, shin tun da zakkan kono ake magana, za a iya ba da wani abun da ba shi ba? Saboda wannan fassara tana da tasiri, wanda wani lokaci wato fassara takan sa mutane su samu matsala, kamar a ce jifan shaidan. Kaga wanda ya fahimci jifan shaidan, in ya ji shi yana ganin shaidan yake jefawa, saboda haka yana ganin ɗan duwatsun nan ma ai sun yi kaɗan.
ba sa tasiri.
Ya kamata ya jefi takalmansa ya duk a wani, saboda so za mu zo insha Allah.
Za mu zo a kai insha Allah. To malam, idan muka dawo muka duba ita zakka, za ga mutane sukan yawan tambaya akan wa take wajaba ita zakatul fitr.
Na'am. To zakatul fitr wato tana wajaba akan dukkan al'umman musulmai. Mutum ya zama musulmi, babba ko yaro, namiji ko mace, tsoho ko saurayi, duka kowane ne a ciki, hatta yaro wanda yake dan jariri, matuƙar an haife shi a cikin watan azumi, to zakatul fitr ta zama wajiba a kan shi.
Horron a
Ake cire masa, ubansa zai cire masa ko wanda yake ɗaukar nauyin shi. So kaga an muka ɗauki wannan, shi ya zama zakatul fitr kawai dukkan musulmi kawai ta zama wajibi a kansu, ko ɗa ko bawa, shi kenan kawai.
Na'am. To malam, wani lokaci za ga kamar yadda ita ma wannan ina tambayar ta, bari mu shigar da ita anan, malama Sadiya da take cewa wani lokaci ya kamata a ce an fitar da zakka, ita zakatul fitr din.
Tayyib, sai mu ɗauko hadisin da ya tabbatar da ita, hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakkan fidda kai, a fitar da shi daga sa'un min tamrin aw sa'un min sha'irin ala al-hurri wal 'abdi wal dhakari wal untha was saghiri wal kabiri min al muslimin, wa amara an tu'adda qabla khuruj an-nas ila as-salah. Wato annabin Allah ya wajabta zakkan fidda kai a fitar da shi wato gwargwadon sa'i daga dabino ko alkama. Sha'ir nau'i ne na alkama. Akan wato kamar yadda malam ya ambata, mutanen da ya wajaba musulmi kenan. Kuma ya umarni a ba da shi kafin a fita zuwa masallaci. To anan riwayan Imam al-Bukhari na wannan hadisi yake cewa Abdullahi bin Umar yakan ba da wannan zakka, yakan ba da zakkan ga masu tattara shi kwana 2 kafin sallah ko kwana 1 kafin sallah. Kenan lokacin fidda wannan zakka shine an samu saɓani tsakanin malamai, kamar yadda na taɓo wancan magana na baya, a nan yanzu wannan maganan za ta fito. Akwai wadda suke ganin wato lokacinta wadda ya fi shine safiyan idi, da wannan shine kaulin malikiya. Ko da ke riwaya biyu, riwayan Ibn al-Qasim kenan, akwai riwayan Ibn Wahab da shi yake ganin Imam Malik ce da faduwar ranan ƙarshen azumi ake iya fitar da ita. To amma anan hadisin ya gwada cewa lokacin fitar da ita shine fitan alfijir na ranan idi, shine lokacin da al-afdal. Amma lokaci na mustahabbi da mutum zai iya fitar da shi shine kuma wannan shine ƙarshe, shine a fitar da shi kwana 2 kafin sallah ko kwana 1. Kamar yadda ta faɗa kwana 3 kafin sallah, wannan bai yi ba. La shakka akwai maganganun malamai, saboda mu ajiye maganganun saɓani, matakar akwai hadisin da ya tabbatar ya bayyana lokaci. Zai iya wancan ijtihadi, akwai wanda suke ganin Tun farkon azumi ma zaka iya fitarwa. Saboda haka in ka bi maganganu, wato kowa yana da irin nashi fahimta. To amma muka kalli hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da cewa lokacin shine a fitar da shi kafin fita mutane masallaci, wanda hadisin da ya zo cikin sunan na Abi Dawud, hadisi Abdullah bin Abbas, shi ma yayi bayanin cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wato zakkan fidda kai dan ya zama sabta ne ga mai azumi daga allahu warrafathu, kuma tu'matun lil masaki, kuma wato wani jin daɗi ne, wani taimako ne ga miskinai, abincin da za a ba su. Kuma sai ke cewa wanda ya ba da ita kafin fita sallah to ta zama ta faɗa zakkan fidda kai da ake buƙata. Wanda ya ba da ita bayan sallah kuma innama hiya sadaqatun minas sadaqat, wato kawai ya fitar da ne, bai fitar da zakkan fidda kai ba. Kenan a nan abin da za mu fitar da shi a cikin waɗannan hadisai shine lokacin fidda zakkan fidda kai, kamar shi Abdullahi Ibn Umar ijtihadin sa kwana 2 kafin sallah yake ba masu tattarawa. Ka kenan ba wanda akwai malamai da suke cewa wannan ma ba dalili ban na cewa ka fitar, amma dai mafi yawa an yarda cewa zaka iya ɗaukan wannan fahimta cewa kwana 2 kafin sallah ko kwana 1 kafin abin nan, kenan 29 shine farkon lokacin kenan. Saboda
To mala nan su wansu wanda suke ƙoƙarin fitar da ita da wuri-wuri, saboda wani lokaci ana cewa su mabukata mumkin idan ka ba su abinci din za su je su sarrafa shi tunda za su iya amfani da shi lokacin idi ko su sayar, su sayi kayan idi da sauransu. Shi yasa ake dan ba da lokaci da wuri-wuri a fitar da ita.
Ai duk wani abu na istihsan idan yayi ta'arudi wanda sababuhu kana mawjudun, sababin wannan istihsanin yana na lokacin annabin Allah, bai ɗauke shi istihsani ba, bai yi ba. Saboda asalin istihsani akan dube shi ne akan abin da shari'a bata yi ne, bata yi la'akari da shi ba, ko bata haramta ba, bata halatta ba, aka ga cewa wata maslaha ce. To amma idan kana asalin wannan maslahan akwai ta lokacin manzon Allah, bai ba da dama ba, to ba zai yi ta zama maslaha bayan annabin Allah ba. Saboda ka tsaya akan abin da annabin Allah ya faɗa shine yafi ne alkhairi. Shi yasa kai mai fitarwa kai ƙoƙari ka kyautata, da za mu zo mu tattauna kamar yadda la'alla
insha Allah. To wannan nake ganin malam zai kamu ga tattaunawa akan fitar da zakatul fitr da kima, ko kuma fitar da abinci wanda gama gari suke amfani da shi.
To bismillahir rahmanir rahim. Ƙarin ɗan bayani kaɗan kawai akan abin da malam Sha'ibu ya faɗa shine shi nassin hadisi ya kawo wancan na Ibn Umar da yake da ya bayani yana cewa kafin kwana ɗaya ko kwana 2, da kuma wannan hadisi da manzon Allah sallama ya magana cewa ana cewa ne wanda ya bayar da zakka kafin a je idi shine ya ba da zakka, wanda kuma ya bayar bayan an je idi to abin nan. To duk malaman mazahib sukan kalli hadisan ne, kowa ya masa fahimtar da yake ganin ya fahimta a ciki ne, shi sa ake samun saɓani. Ai kaga su Hanafiya tana zama wajibi ne akan kawai ranar idi din daga lokacin da alfijir yake to. Amma kaga da su da Shafi'iya a wani kauli, amma kaga Malikiya da Hanabila su tana zama wajibi ne ta saboda lokacin da zaran rana ta faɗi kawai an ce an ga watan sallah, to zakatul fitr ta zama wajibi. Fa'idan wannan shine zai iya zama wato ana samun fa'ida ta ɓangare guda biyu, shine wanda aka haife shi a wannan lokaci. Kaga a batun su Hanafiya da kuma Shafi'iya a kauli, saboda haka shi ba za a cire mishi zakka ba domin bai zama masu mai zakka ba, ba ta zama wajibi a kan shi ba. Amma wannan su kuma da suka ce tana zama wajibi wanda aka haife shi kafin alfijir da keto, to shi ta zama wajiba a kan shi, za a cire wannan kenan. Dangane da abubuwan da ake cirewa na tambayar da kai na zakka, hadisin da shi malam ya kawo mana a lokacin da yake sardin maganganun shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akai, shine ana ba da sa'an min muddi, wato da bur da sha'ir, wato sunayen abin da su wato wannan lokaci suka mallaka kenan. Amma ba sharaɗi ba ne a ce dole sai ka kawo sha'ir alkama kenan ko kuma ka kawo shinkafa ko ka kawo abin galibiyan abin da mutane suke ci a wannan gari shi ake cirewa.
Ko menene kuke ci? Kaga suna cire dabino. To kaga idan dabino shine mafi galibiyan abin da kuke ci, kaga zaka cire. Yanzu in ka je Najeriya misali, ka ce ka cire zakkan fidda kai, ka ɗauki dabino ka ba mutum, me zai da shi? Shi dabino a wurin shi ba abinci ba ne, abin karyawa ne kawai. In an yi azumi a ɗauki dabino a ci, ko kuma na marmari. To saboda haka, amma yanzu kaga in ka tafi can a Najeriya, ka tafi ƙasar Inyamurai, sai ka ɗauki garin rogo ka bayar, don shi su abinci ne a wurin su. To wannan kenan. To malamai sun samu saɓani mai ƙarfi akan shin za a cire wannan abincin ko za a cire kimansa. Maganganu gaskiya masu ɗimbin yawa. Kuma wato lijan na fatawa na wurare daban-daban sun sha bamban. Kaga lajinatul fatawa ta Saudiya, ta Darul Ifta da shauransu, da kuma ake kira Hay'atul Kibarul Ulama, su sun tafi akan gaba ɗaya ba za a cire kima ba, kawai dole ne a cire nau'in abinci da shauransu. Lajinatul fatawa ta Masar sun kawo dalilai har da hadisansu da kuma ra'ayoyin manya-manyan malamai irin su Ibn Sirin da shauransu, cewa ai manufar za a duba lokacin da manzon Allah sallama ya ambaci sa'i na muddi da na sha'ir da na abubuwa da duk ya ambatan nan, a lokacin su ne suke da shi. Kuma kamar a tsokacin da kai kenan cewa akan ba mutane ne da safe da wuri don su cire su yi amfani.
Da wuri
Suka ce to in dai za a ba mutum, an bashi zakar da kai din, kuma zai iya cire, ya zama mallakan shi, zai cire je sayar. To me yasa za a bashi je bata lokaci wajen sayarwa? A bashi kiman kawai. Saboda haka su suka ba da fatawan cewa za a iya cire kima din. Amma gaskiya duk lokacin da mutum ya kalli abin da shari'a da makasidin shari'a da sauransu, in akwai saɓani kuma akwai lungun da zai zama ba za ka shiga wannan saɓanin ba, to ka fita daga saɓanin ya fi alkhairi. Ai kaga ai zakka da mutum zai cire ta dukiya, ai kaga zai iya cewa na lura wane yana da bukatan gida ne, shi ba dukiya, bari je in sai mishi gida.
sai mai
Amma kaga duka sun yadda ba a yadda kai hakan ba, ka bashi dukiyarsa. To saboda haka wannan ma tun daga abin da aka nasa, ɗauki ka bashi, shi ya je ya nemi mai saya din ya sayar, ya zama mallaka shi ne ai. Amma lokacin da ka bashi Lokacin da ka bashi kima din, ba wai mallaka shi ba ne, sai dai wuraren da suke za a iya istisna'i, wuraren da suka zama cewa suna wahala tana ta'amali da abinci, ko ka ɗauko abincin ma ka bayar, ba za ka samu mai karɓa ba.
Zai iya tasarrufi a ciki.
Aka samu ƙasashen Turai Da dama sai ka samu cewa suna turowa ne zuwa ƙasashen Afirka, sai mutum ya ce muna da zakkan fidda kai na kai kaza, misali kai 1000, so mun ba ku, ku je ku cire a wannan wurin a ba mutanen da suke buƙata.
Kamar ƙasashen Turai.
So ya halatta idan aka sami irin wannan yanayi ne, to sai ka ba da kima na wannan kuɗin, saboda bayan da za ka yi.
Kenan idan ya zamanto akwai abun a wadace da sauransu kuma ana buƙata a wurin, ba maganin kima.
Ba maganan kima, yes. Ni na fi hankali na fi kwanciya da wannan. A bada.
To ban san ko malam yana da taliki, amma lokacin mu ya ƙare.
Subhanallah.
Sai dai
Wato, ishara na so na yi wannan maganganun da malam ya faɗa haka ne.
To malam Sai mun yi a gurguje saboda lokacin mu ya ƙare.
Mas'alan tana da, wato Juzuril khilaf. Akwai abin da ake cewa mas'ala ta zama tun a lokacin sahabbai akwai ta, akwai wannan saɓani. Saboda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Sa'id al-Khudri, da ya faɗi waɗannan abubuwan da muke fitarwa, sai ce lokacin da Muawiya ya zo, waja'ati samra'u, wato nau'i ne na alkama wanda yake da kima, shi kuma daidai yake da sha'ir, wato shi rabin mudinsa daidai yake da sa'i.
Mudun sa'ir.
Wato nisfu sa'insa ya adilu muddaini min hadha. Sai aka yi umarni a cire kima kenan. Kaga daga nan matsalan kima ta shigo.
Ta shigo.
Wanda a riwayan Imamu Muslim Abu Sa'id yake
To malam, ina ganin za mu ajjala nikashi akan wannan kima din sai ranar Monday idan ta kai mu, sai a faɗaɗa bayani akan ta, saboda har yanzu dai muna cikin lokacin wannan zakatul fitr din da izinin Allah.
To, shi kenan. Saboda tana da muhimmanci gaskiya.
To yawa masu kallon mu da sauraron, muna ba ku haƙuri saboda yanayin lokaci, dole a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri. Sannan kuma wanda suka kira suka yi tambaya, su ma muna ba su haƙuri. Da izinin Allah shiri na gaba ranar Litinin, idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku ji amsoshin tambayoyinku da izinin Allah. Muna godiya kuma muna fatan za ku sha ruwa lafiya. Daga nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasu sun sha ruwa a tuni.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wasu sun sha ruwa tuni.
رمضان رمضان يا رمضان.
Domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.